Ban cika son yawan ba da labarai ba, amma akwai wasu labaran da suke ɗauke da izina da darussa. Akwai wani bawan Allah ɗan ƙasar Bahrain ne. Lokacin da aka gano man fetur a Gulf countries, ƙasashen Khalij. Kun san Bahrain ita ta fara, daga nan ne aka fara gano mai. Nasu aka fara tonowa mai ɗan yawa haka. Kusan yanzu an kai wajen shekara 90 da wani abu. To akwai wani bawan Allah wanda ya shiga cikin hidimar harkar mai a lokacin. To amma kafin ya shiga harkar man bai da komai, amma mutumin arziki ne, bawan Allah. Daga cikin abin da ya shahara da shi, qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Wato da an kira sallah baya natsuwa sai dai ya shiga masallaci. Kullun shi rayuwar zuciyarsa a cikin masallaci take. A haka ya zo ya yi arziki, arzikinsa bai canza shi ba. To yana da wani babban supermarket, wani babban shago a tsakiyar Bahrain a lokacin. To yana da taushin zuciya, mutumin kirki ne. Sai ya faɗa ma ma'aikatan shi, ya ce duk wanda ya zo kuka gane talaka ne, ya ɗauko kaya ya zo zai biya, to ku ɗauka ku lissafa, amma ku ce ya tafi. Lissafawan kawai domin lissafi ne, amma ku bar masa. Amma mutanen arziki ne, wanda yake ya san yake da hali ba zai zo ya ɗauka ya wuce ba. Mu ne ba da ɗan canjin ka za ka abin nan, ko kuma wani ma zai iya sa tsimma yagaggun kaya domin in an gan shi a ce miskini ne, sai a ce ya wuce. So a taƙaice haka bawan Allah nan ya dinga yi, ya ce doka ce duk sanda wanda bai da shi kuka tabbatar bai da shi ta bayyana, ku ɗaga masa ƙafa. Har aka ya shahara da haka. Ana ba da labarin cewa sai da aka tattara lissafi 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 miliyoyin dinari na Bahrain na abin da ya dinga yafe ma mutane a shekara da shekaru. To ranan nan sai ciwon ajali ya kama shi, rayuwa kenan. Yana cikin ciwon ajali, wata rana sai ya mafarki, yana kan gadon rashin lafiya, sai ya mafarki. Aljaza'u min jinsil amal. Mai mafarkin da ya yi? Sai ya mafarkin gashi an kawo masa kayan abinci na aljanna. Dama kuma sha supermarket ɗinsa kayan abinci yake siyarwa da kayan masarufi na rayuwa. A ciki sai ya hango wani fruit, wani ‘ya'yan itace da ya burge shi. Sai kamar aka ce masa ka ci wannan mana, sai ko ya ci. A mafarkin da ya ci, shikenan daga baya ya tashi bacci ya ci gaba da hidimarsa. Iyalan shi da suka shigo sai suka ji wani ƙanshi a ɗakinsa. Wannan in reality ba a mafarki ba. Sai suke cewa, baba, wani irin ƙanshi ne muke ji a ɗakinka? Suka tabbatar da cewa gaba ɗaya atmosphere na ɗakin ya canza, ƙanshi, wani irin ƙanshi da ba su san irin shi ba. Kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, kwana huɗu, wallahi ƙanshin bai tafi ba. Suka dinga tambayan shi, ya ce wallahi shi ba abin da wani ya zo ya sa wani abu ne, ba abin da. To akwai wani abu ne? Sai ya ce gaskiya akwai wani abu, ga mafarkin da na yi. Suka ce wannan shi ne abin da ka cin ne, shi ne ya koma gaskiya yanzu muke jin ƙanshin shi. Bawan Allah nan ya ci gaba da jinya a gadon asibiti, ana jin wannan ƙanshin har ajalinsa ya zo. Lokacin da ajalinsa ya zo sai Allah ya ba shi ƙarfi da kuzari, sai ya tashi. Da ya tashi ya zauna, sai ya ce ya Allah, ka yi alkawarin yafe ma wanda yake ɗaga ma mutane ƙafa yake yafe musu. Ya Allah, ka san cewa na yafe ma bayanka da yawa a shagona. Ya Allah, ni ma kai mun afuwa. Ya Allah, kai mun afuwa. Ya Allah, kai mun afuwa. Sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ajali. Kaga Ƙarshe ya yi kyau. Kuma gashi yana da alaƙa da ɗaga ƙafa da kau da kai akan wanda bai da shi a yi masa afuwa. Shi yasa na ambaci wannan kissa. Saboda haka a taƙaice ina ba da shawara, in dai akwai yadda za a yi.